To madalla, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba gayyato muku masana ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe da na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin zamu yi duba ne ga 'yan arewa a gwamnatin shugaba Tinubu da kuma hasashen 2027, wanda tun yanzu an fara cece kuce akan yadda tun kama daga dokar zaɓe da yadda ma zaɓukan za su kasance, kuma akwai rigingimu da dama tsakanin jam'iyyu da kuma guguwar sauyin sheƙa da wasu gwamnoni suke zuwa jam'iyyar APC. Haka zalika za mu dubi mukaman 'yan arewa a cikin gwamnatin shi shugaba Tinubu a wannan gaba. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyato a masanin harkokin siyasa ne kuma shugaban ɗalibai na Najeriya, wato NAN, a Comrade Atiku Abubakar Isa, wanda kamar yadda kuka sani dai mun saba fafatawa da shi sosai a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. To Comrade, barka da shigowa.
Na'am, barkanmu dai.
To madalla, yaya azumi?
Alhamdulillah.
To madalla. Bari mu fara kallon ita gwamnatin shugaba Tinubu. Kusan za mu iya cewa yana gab da karewa adinsa na farko. Duk wani kamun ludayi da ake magana yanzu kila an ga ludayin. Za ka iya yi ba mu haske akan yadda ka fahimci alƙiblansa kawo yanzu?
To alhamdulillah. Yanda abubuwa ke faruwa dai da kuma yanda salon mulkin yake, kowa ya riga ya gani. Kuma ba abun mamaki ba ne. Tunda ta ranar da aka rantsar da shi, abubuwan da yake so ya yi, ya yi wa 'yan Najeriya magana, kamar da ya magana cewa zai shirya tallafi mai, kuma an shirye. Gashi kuma yadda abubuwa ke tattafiya. Iyaka dai akwai masu yabansa daga cikin magoya baya, akwai wanda kuma suke kuka da shi. Kuma kowane lokaci haka mutane 'yan Najeriya suke. Amma abubuwa dai da akwai guraren da yake kuma ya yi ƙoƙari, akwai guraren da yake buƙata kuma ya kara ya canza yadda yake tafiyar da harkar gwamnati. In ka duba wajen inda ya yi ƙoƙari, wanda na fi nake gani tun da na yawan tafiye-tafiye, shine wajen tituna a ƙasar nan da yawanci ana yi fiye da har shi fiye da gwamnatin baya.
Ta ɗan arewan ma.
Har arewan ma. To shekara 8 fa Buhari ya yi fa, daga Abuja zuwa Kano ya kasa yi.
Ya kasa kammalawa dai, amma an yi mafi yawa.
Ba abin da aka yi. A ka duba yanzu ne ake aiki sosai, musamman daga Kaduna zuwa Abuja yanzu ana yi aiki sosai. Shekara 8 wannan fa, shekara 3 bai yi ba fa. Ai maganan yawancin ana maganganun na ko a ajiye son rai, wanda ya shekara 8 zaka hada da wanda ya shekara 3, bai fa shekara 3 ba tukunan ba, bai karasa shekara 3 ba. Amma a hanyoyi dai kusan daga Abuja zuwa Lokoja ana yi sosai. To in ka kawo maganar tsaro kuma, shi fa Buhari shekara 8 ya yi a garin da inda aka haife shi ba ke kashe mutane. Shi yasa yawanci jiya ne ko shekaran jiya na fito nake yaba wa General CG Musa akan yanda ake yi. Ba fa an samu yanda ake so ba, Amma idan ni ina kwatanta da yadda muka bari, shi yasa nake wannan maganganun da nake dinan. Su kuma masu cewa shi shugaban kasa ko bai yi ƙoƙari ba, ana suke lokacin da Buhari kenan.
Amma ya rage Boko Haram.
Me ya rage? Ba abin da ya rage. Shi Buhari ba abin da ya rage. Kashe-kashen da ake yi, ba abin da ya rage. Abin da ya wannan da gara yanda ya zo ya samu da abin ya karu ne, domin lokacin shi ma daga Abuja zuwa Kaduna, mutane 'yan ta'addan kamar su suke da hanya ma, suna abin da suka ga dama.
Kaduna.
Bar fa gya maka, kaga wannan abin da yake faruwa, ni fa ba laifin shugaban kasa nake, wannan shugaban kasa ba na ganin laifin shi ba ko kaɗan.
Me yasa?
Wanda nake ganin laifin shi, iyaka abin da ya sa ba na magana saboda daraja girman Yusuf dan shi da ya bari, saboda na gan dattijo ne. Amma da yanda matar take ko haka Yusuf yake, da mun raga kasa dai Buhari yana shugaban kasa mun maganganu.
Ah, ƙwarai.
To yanzu ne za mu ji tsoron shi da yake ba abin da zai iya yi mu.
Da yake ya mutu ma ai an ce kamar wanda ya mutu ana so a kulle
Ya mutu ba A kulle. A in mutum ya barna ya mutu, ana za ku in ya cuce ka, za ka yi magana a cutarwa da ya musamman kana cikin kana shan wahala. Amma ya bar da wanda yake da daraja, yake da mutunci. Mutunci irin wannan na ga cewa shi baya ma magana irin ya saki baki ɗin nan.
Gaskiya baya yi.
To, ni nakan kare mutunci masu mutunci. Idan na ga mutum dan iska ne ko malami kake, zan zo tona maka da dan maka dan iska ne kenan. Amma shi Yusuf, in ka gani, inda akwai inda nake gan Buhari ya ƙoƙari ko shine yan tarbiyyar da ya ba Yusuf ɗin nan.
Kaman ba dan shugaban ƙasa.
Kamar ba dan shugaban ƙasa ba. To irin wannan mai mutunci ba za ka zo ka taba mahaifin shi ba. Shi yasa kawai muka yi shiru da kawai, kuma dan saboda mutunci Yusuf ne dai kawai. Dan akan haka dai za mu ce Allah ya yafe ma baban shi kurakuran, saboda ya yi tarbiya yaro wanda yake da. Amma da sauran na kamar su tun dai tun da ba yana da rai yanzu ba, ya isa ya yi inda Atiku yake, ya isa. To wannan bai isa ba, ba yana da kuɗi ba. Ba abin da ya to ba saboda wannan yanda ba nan ba mai daraja bane. So wannan muna iya to kuma ba baban nashi ba ne balle ma mu ce ha, amma su ne suka more gwamnatin sosai. So kai waye abubuwan ne shi yake da dama ya magance wayannan abubuwan gabaki ɗaya. Bari in gya maka fa wannan abubuwan da yake faruwa, duk da shi zai zama kamar na ɗan janye ne. Abin da kaga wannan rashin tsaro da yake a arewa, wannan ƙasa nan, idan aka bani Boy Scout, Boy Scout, ba police ba soja ba, insha Allah zan magance wannan.
Boy Scout.
Kaga wannan gwamnati ba ran nan an ce gwamnoni arewa da sarakuna sun yi taro a Kaduna, kake cewa me a na ce taron iska ne, ba abin da zai fito ba. Me ya fito?
Ka yi wannan magana.
Ba na gaya maka ba, taron iska ne, ba abin da za a yi.
To amma ai A'a, bari mu sassauta kalma dai, tunda ai shugabanni ne.
Shugabannin banza marasa daraja, wanda ake wani irin shugabanci ne kake da yake ana kashe mutanen ka, ana wa mata fyaɗe, ka zo kana ba wani ɗan iska da cin su ya ja sai mota na miliyan 250 ba. Wai mutanen banza ne wannan. Fa azumi fa muke, na san abin maganganun da nake. Wannan marasa daraja ne, 'yan iska ne, taron iska ne na gaya maka ran nan.
Amma
Yanzu ba ya tabbata ba me ya faru. Na gaya maka ba a nasarar da za a ci, kuma ba abin da su ne fa 'yan ta'addan fa. Bari in gaya maka, da wayannan gwamnoni da sarakuna su zo su ce a arewa su ce za su yi taro, gara isu Bello Turji su gaya mana inda su Bello Turji suka yi taro, zan gaya maka shi za a yi nasara, domin dama su suke aikan wayannan Bello Turji ɗin. To idan su Bello Turji suka
Kai ma ka yadda da irin waɗannan zantuka da ake
Ba yadda ba, na sani ai abin ne na sani. A malam da aka ba General CG Musa ana naɗa shi, sai da na je Zamfara na kwana 2 ina tambaya 'yan ƙauye ɗina manganin da suka gya abun.
Akan CG Musa.
CG Musa sun ce ayi wannan inda aka wannan inda ba da dan saboda wane wane mutane garin nasu fa suke kira fa, da CG Musa zai magance wannan abun gabaki da yanda suka yarda da shi. Suke cewa inda ba dan suka faɗi tsohon gwamna nasu a Zamfara fa nake maka magana, kusa da Talata Mafara, na kwana a wajen cikin su, na sa kayan datti kamar ni ma dan ƙauye ɗin ne ma. Na kwana suke cewa ai wannan Allah ya ba mu sa wannan dai an samu shugaba wanda zai magance wannan abun. To wannan ta'addanci da yake faruwa ɗin nan, da wayannan gwamnonin da sarakuna da su suke, yaran su ne fa suke yi. Kai ba haka ba, wai ta yaya wayannan illiterate za su iya su dinga wani abun? Duk su yaran su ne yan iska su zai sai da su taru wayanda ba irin wannan kaga.
To amma me hikimar a ce su suke ingiza matsalar tsaro? Kana shugabantar mutane kuma inda zaman lafiya ai shine zaka fi samun dama.
Akwai amfani gare su sosai, A siyasance, a matsayin ka na ɗan siyasa, idan mutane 'yan wiwi ɗin nan, in an zo kana siyasa, kana da 'yan adawa, ka tara 'yan iskan 'yan wiwi ɗin, idan an zo siyasa, idan suna mara maka baya, suka ga kana iya aika su kai farmaki, su dake wanda kake so, su karya wanda kake so, kagan zaka ci zaɓe kenan, zaka ci gaba da shi. Kuma idan kuma mutanen ka suka zama kamar da yawan sarakuna nan da shugabannin arewa suka tabbatar cewa ba za a yi ilimi a arewa ba, suka marasa kunya, marasa daraja, suka bar yara suna riƙe da kwano suna roko, wannan almajiran su ne bandits a gobe. Duk wayannan su ne bandits a gobe. Yanda suka karya, suka lalata musu rayuwa ɗin yanzu, yannan kaga su sarakuna kuma yanda za su amfana, wayannan za su zama mutanen banza, ba su san darajar kansu ba, za su zo su dinga yi musu sujjada, tunda su suna takara ne da Allah. Yanda za sai yanda ake wa Allah sujada, su ma za a dinga yi musu sujada. Kuma su sai wayannan ne za su yi musu sujada. Kasan ire iren mu ba za mu yi musu ba, dan ba su ma kai ba. To wayannan tunda suna takara da Allah, wayannan idan suka yaudare su cewa suna karatun allo, karatun ba su san komai ba, ba su san Allah ba, sai gan sarki sai a ce sai a yi mai sujada. To sai amfani a ƙyale su suna jahilai kenan. Kuma 'yan wiwi din da suke wayannan, kar su yi ilimi, kagan su yayan nasu su tura su ƙasa waje su yi ilimi su dawo, su ne za su zama sarakuna, za su zama shugabanni. Kagan an more kenan. To 'yan siyasa za su gaba da ɗiba wannan, sai kuma daga wani ya zo daga wani ɓangare yana so ya gyara abun, sai ce ai wannan baya son musulunci ko baya son yanke mu. Ko da aka baku shekarar na aka baku, me kuka yi? Ba ku kuke yana ba. So ni ba ma gan wani ɗan arewa ma da zai iya buɗe baki ba zo ya ce Tinubu yana kaza ba. Shekara 8 aka baku da musamman wanda suke maƙale da Buhari, wa'annan idan marasa kunya ne daga cikin su ko za su yi magana.
Amma ba za a kiyarda kuma cewa gwamnatin nan ta Yarbawa ba ne, domin kusan naɗe-naɗen da ya yi a kashi 100 kusan 80 duka, in ka duba manyan nan duka za ka ga su Yarbawa ne kawai.
Eh, a wannan ni ina da wannan ra'ayi cewa Shi shugaban Tinubu yana akwai buƙata ya duba wannan, ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
Kuma idan shugaba ya yi irin wannan abun, wani shugaban ya kara zuwa daga wani yanki, in aka zo ana ta gasa yin irin wannan abun, zai ruguza kasan, ba za a samu shi ya ce okay, na ba a yin shugabanci a haka.
Duk wanda ya zo ya ce nasa zai
Amma shi Buhari ma ya yi irin wannan, sai dai wannan ya fi nashi. Shi ya ɗan ƙara ne akan abun da Buhari, shugaba da ake da shi, tun da na yi wayo, tun da aka fara wannan demokradiyya, da na san cewa wannan shugaba ne wanda kuma ko sunanci na ji nake mishi addu'a, kuma in na yi tunanin shi yi farin ciki, shine Umaru Musa Yar'adua rahmatullahi alaihi.
Allah sarki.
Wannan shine shugaba. Idan ka duba na da shi yayi, ko a IG ma lokacin nashi, ba dan yankin yake kawowa ko na ba, duk wanda ya cancanta ne. A kowanne za ka ga cewa shi Umaru Musa Yar'adua yakan yi ƙoƙari ne dan yayi adalci, yayi gaskiya. So shugaba tun da muka rasa shi, gaskiya ba samu shugaba irin Umaru Musa Yar'adua ba. Ya yi ƙoƙari sosai. Wannan bawan Allah ne, akwai alamu yana da tsoron Allah, akwai alamu kuma in ka duba rayuwar nashi ma, irin shugaban da ake buƙata musamman a ƙasar irin Najeriya kenan.
Amma ba a so shi ba a wancan lokacin.
A'a, lokacin da yake kasan murda zaɓe ake, ba zaɓe ake ba kawai da naɗi ake. Naɗin kuma ba a ma yin dabara yadda ake yi yanzu ɗin nan. Wannan ba dabara, ba wayo.
Shi yasa mutane ba su so shi ba.
Nada akwai ake kuna nan kuna zaɓe, za a faɗi wanda aka naɗa. To shi yasa a wannan ne yasa mutane suka ji haushi, da kuma rashin sanin gaibu na mutane. Suna tunanin cewa shi Buhari shine alheri gare su. To da yake Buhari bai samu ba, kuma ya takar da Umaru Musa Yar'adua, sai aka ƙi Umaru Musa Yar'adua. Soyayyan Buhari din kuma a wannan lokacin da yake, sai aka dinga nuna Umaru Musa Yar'adua ƙiyayya sosai. Amma da yake ya kamata damu ma muna da tunani da wayo, da za mu gane shi Buhari ma ba alheri ba ne. Domin me? Lokacin da Umaru Musa Yar'adua shi zaɓe, Allah gafarta mishi, sai da yake nemi Buhari ya zo duk abin da manufan da yake so, yana neman shugaban shi ƙasar nan, yadda yake shamar sun shi na yayan shi ya zo a aiki tare. Amma shi Buhari da yake ba da a wannan ne abin da yake gaban shi ba, yaki. Haka ne Umaru Musa Yar'adua, Allah ya gafarta mishi, ya ci gaba da ƙoƙarin har yau. Barin gya maka, a ƙauye har ƙauye namu, Ana ta haka ruwa ɗin nan, ana so a yi dredging River Niger ɗin nan, a kauyen mu ake ta aka fara aiki. Umaru Musa yana na rasuwa, aka ƙwace kayan gaba duk kuɗin da aka asarar gaba ki komai ya tafi. Wace irin kasa ce wannan? Irin wayannan mutane kake ce mu wayannan shugabanni a dan sauya magana, wayannan iska ne da zaka yi wannan magana, wayannan shugabanni da Allah ya ce ati'u Allah ati'u rasul ulul amri minkum, ba wayannan iska yake magana ba, ba 'yan iska haka ba, ba su ba ne ai, ba su ba ne ai. Shugabanci mutanen da ake musu wannan ɗin nan akwai.
Amma an ce ba daidai ba ne kuma fito na fito da shugabanni ko yi musu zanga-zanga, kai ahli sunna ne.
Ai to fito na fito na yanzu magana dai za a yi da baki, da baki muke ai. Yan iska ne su yanzu sai su maka ne a kotu, zo wanda ya isa da cikin su sai maka ne a kotu, sun zo mun prove yadda yake dan iska ne shi a shi kenan.
Amma an kama ka kwanakin baya, wasu suna ganin kamar za ka ɗan rage abubuwa da kake yi na sukan mutane
Kai, so nawa nake gaya maka cewa wannan zuwa kurkuku ɗin nan da abu ne mai daraja ne fa Allah ya kara mu a duniya da kuma insha Allah a lahira ma, domin wuni ne mai kyau. Mutane suke jin tsoro ba abubuwan da yake ake jin tsoron ba haka yake ba. Zuwa kurkuku musamman a kasan nan, idan ba a kama ka ana daure ka, akwai alama tambaya kanka, dan akwai alama kai ma munafiki ne.
In dai ba a kama
kama ka. To wayannan yan iska ne, inda kana yi abin da ya kamata dole ka gan cewa za ku yi hannu riga da su, ba za ku zo na daidai ba. Amma in ka bi su ku dinga cutar da al'umma, sai ka ga cewa sai a dinga kai ma a dinga sa maka romon a kasan da yake ana yi wa baka kallon bidiyon da ake wa kidnapper suke wa mutane. Wayannan Fulani, ba na son kira wani kabila, wayannan da suke kama yan bindiga ɗin nan da suke ɗin nan, jahilai mutane da ko ƙarfin jiki ba su da shi mafa.
yan bindiga,
Wayannan ne wanda suka gagare sojoji, suka gagare wannan DSS da police, haɗin bakin su ne kawai, yaran su ne suka tura.
To amma yaƙin sunkuru ne ai tunda
Ba wani yaƙin sunkuru, barin gya maka inda gaske ake. Ainihin shugaba nake a kasan nan. Boy Scout na shi a bani, insha Allah zan magance wannan abun na Zamfara ɗin nan. Duk munafincin su ne fa, duk yaran su ne, da sarakunan da 'yan siyasa da su da suke da 'yan security agencies ne, da su suke wannan abu, ba wannan.
Kafin mu je ga rawar da 'yan arewa ke takawa a wannan gwamnati, bari mu fara mu karkare matsalar tsaro ɗin nan. Yanzu an fara maganan 'yan sandan jihohi don wannan sabon a wannan inspector general na 'yan sanda da aka naɗa ya kafa kwamiti wanda zai duba yiwuwar a yi waɗannan 'yan sandan jihohi kowa ya huta. Kana maganan Boy Scout, ba ma man owa kace ba, Boy Scout ko ba police ko yanzu kila in aka yi wannan 'yan sandan jihohi, state police, kila za a samu sauƙin wannan matsala.
Ba za a samu sauƙi ba.
To me yasa?
Ba wani nasarar da za a samu. A'a, ai ba suna ba ko a kafa wani ba, masu yin ɗin da za a kama. Ka saurari Sanata Dan Sadau mana, abubuwan da yake ta faɗi.
Eh, na ji shi.
Ka saurari shi ko? Tun kafin ya faɗi wannan na riga na sani cewa wannan ba zai wannan abu, na san cewa wa'annan su suke yi.
Saboda amma wannan zargi yayi ai.
Ba zancen zargi ba wannan, ni na ji Zamfara fa.
Shugaban kasa lokacin Buhari su suka hana.
Na ji da kai dama shi Buhari bai yi niyya ya yi komai ba, gashi nan da ya tafi din abin da yake jin tsoro gaba ya tafi ba. Abubuwan da muke ga mutane kenan, ko kai ko kar kai, a kashi ka ko kar a kashi ka, za ka tafi. Eh, to abin da gashi nan yanzu ne, a yanzu da yake maka magana yana da na sani, a yanzu na yake maka magana.
Ka tabbatar?
Na tabbatar cewa shi yana da ya sani. To da wani jin daɗi idan ya ci nama an sara mai an girmama shi wancan lokacin, yanzu yana yake? Da mu da shi, da mu da muka wahala da shi da ya gida duk gabaki da yanzu ga mu ma a duniya ma muna jin daɗi ma yanzu shi baya nan, kuma mu ma da muke jin daɗi yanzu ma za mu mutu, za mu je mu same shi. Amma kowa zai je tare da aikin shi da yayi. Wayannan fa mu dan maka wayannan shugabannin namu ne na duk wannan sallar da suke yi da na yaudara ne fa, duk ba su yi imani
ba. Amma me yasa ka ce 'yan sandan jihohi ba za su, saboda wasu na cewa za
A abin da yake faruwa ba zancen gwamnati ba, masu yi ɗin ne duk sun san junan su ai.
Kawai
Okay, bari baka misali. Ka dai san cewa an ji mu rauni, an yi mun abin da bai dace ba a yi wa mutum ba. Duk gaba na rubuta DSS da police, duk ba wanda aka kira shi ma a yi mai tambaya, saboda su suka turo su. Abin da nake gyawa kenan, su masu kamawa su suke turowa.
Dai su suka turo su.
Su suka turo su, ba ina ta kira su da su ba. Ai na gya musu nace ku zo ku kara ba mini, amma ba DSS ba, ku kara turo su zo ku gani, ko dai in mutu ko dai wani ya mutu, ku kara turo su.
Su da makamai.
Su kara turo su mana su zo.
Tunda na san 'yan iska ne, su kara turo su, su kara turo su.
Yanzu ka shirya kenan.
Su kara turo su da kawai na fada.
Amma wasu sun yi tunanin kamar an sasanta ku da waɗanda da ake zargi.
A ni ban da matsala da yaron shugaban kasa, ban da matsala da shi.
Shehi Tinubu.
Eh, ban da matsala da shi, ban da matsala shi. Ya abin da zan faɗa yanzu kenan, kuma na janye maganan ma da na yi game da shi. Wannan ba ban da matsala da shi. Amma abin da nake cewa abin nan ba zai yi tasiri ba shine masu yi su ya kamata a kama. To masu yi din wani lokacin masu ƙarfi ne. To wani lokacin kuma shugabannin namu yawancinsu masorata ne. Idan za ka yi shugabanci irin na kasan nan, sai ka zama namiji, kuma sai ya zama cewa sai ka yi riga ka yanke shawara kana iya sadaukar da rayuwanka. Idan ba ka yi wannan ba za ka iya yi ba. Shugabanci kasan nan ya fi karfinka. Eh, domin za a bi kowace hanya. Ya zama cewa kuma ko dai kai ya zama kana kusa da Allah sosai. Yawancin sun ba su san Allah ba. Na farko ba su sun jayyace Allah. To kuma a safe-safen nasu ma ba su ma kai wancan safi ba. Hanya kada da za ka yi tsira shine ka masa kusa da Allah kuma ka san Allah, sannan kuma ka zama namiji. Wayannan mata ne fa, wayannan fa ka je gidajensu fa za ka san cewa wayannan, to za ka san wayannan ba su ma cancanta ba su kansila ba, su ne gwamnonin fa. Wayannan kusan gwamnonin arewa gaba kira waye namiji ma? Babu.
Akwai masu ƙoƙari mana.
Su waye masu ƙoƙari?
Ka tabbatar da ƙoƙarin da wasu suke
Su waye? Wanda ya so ya fara ƙoƙari dan kaɗan da shi da Zulum ai. Amma wayannan mata ne, wayannan fa barin gyara gwamnonin arewa kusan gaba gidansu ba su cancanta ba su aure fa. Na dai na ta gaya maka wannan magana.
Aure ma?
Aure ba wai shugabanci ba, aure ba su cancanta ba su ba. Wayannan su ne gwamnonin ba. Kawai dai abun ya lallashe ne. Idan ka sato kuɗi ko ya kai dai ko me da ko kana da dan wani alfarma, shi yasa ba gan cewa ba ga Allah yana ta kama su ba. Idan sun tashi mara mutum baya zama gwamna, sai su marawa wanda yake sakare baya, domin mai wai su suna so su juya shi. Abinda bari ga maka wani misali. A jihar Jigawa 1999 babu wanda ya dace, babu wanda ya cancanta zama gwamna kamar Sule Lamido. Kowa ya sani, ni zan iya ce ni dan Jigawa ne, tunda a can na girma. Amma da yake shi Sule Lamido a wancan lokacin akwai wani sarki ma a wancan lokacin da maganan da yake yana gan cewa Sule Lamido idan ya zo zai ci musu mutunci. Da kuma manyan 'yan siyasa tunaninsu kenan, sai suka je suka kawo Saminu. Saminu sai ya mutum ne? Ba sai ya mutum ba ne. Ya zo ya yi shekara 8, sai Sule Lamido ya samu gwamna. Abin da wayannan mutane ba su sani ba, duk wanda yake da zuciya nashi, akwai rashin mutunci da ba zai yi maka ba ko da ka mora ne ba. Sule Lamido na zuwa da kunne na wani sarki yake bagada cewa Sule Lamido baya sa su kome a dole. Idan yana neman abu a wajen su sarakuna, sai ya nema, idan sarki bai yi ba sai ya rabu da shi.
Kawai.
Baya amfani da ƙarfin mulki. Amma wanda ya biyo bayan shi, order yake basu. Haka wannan sarkin ya faɗa. Order yake basu. Kaga shi Sule Lamido ba za ka haɗa da kowane gwamna ba. Duk wanda taba gwamna a Jigawa, in da zaɓen shi aka yi, in kana neman namiji, Sule Lamido ya fi su gaba ki har su ma sun yarda. Kuma ba wani dan Jigawa da zai ce wannan magana ba haka ba ne. Idan ka nemi wanda yake da zuciya, shi zai san darajar mutane. Shine idan kai mai abu, ko da kuna rigima, akwai abin da ba zai yi maka ba. Su ba su sani ba, sai su daga kawo sakar karo. Shi yasa daga an sun kawo wani sakare ya zama gwamna, ya sa ana zama gwamna, wanda ya taimake shi, shi ya zama gwamna, sai ya fara rigima da shi. A kana iya rigima da shi, amma akwai abin da bai kamata kai ba sam sam. Ba za ka fito waje ko ya zage ka a waje, tunda shi ya taimake ka ka zama, ba za ka rama ba. Kuma ba za ka amfani da wannan mulkin da shi a bisa kaddarawa Allah ya kaddara za ka yi, amma shi ya taimake ka, tunda ya riga ya taimake ka, ba za ka amfani da wannan mulki ka ci mai mutunci ba, sai ka bari.
Duk sanda ka bar kujeran ma gaba kida, dama ka riga ka bari, kana iya koma ka ce dama ka ga abin tunda kar in yi rigima da kai, ka ɗauka tun gwamna da ka taimake na zama gwamna ne, yanzu in ka kara zan yi. Sai zai ga girman ka kuma ba za ka ci mai mutunci ba. Ya zama shi ko yaya ma shi ma a matsayin shi na shugaba zai zama shi ba zai dinga yi maka, akwai sabuwa da ba zai maka, ya gan cewa duk abin da ya maka kai ba ka rama, kuma ya san kana da ƙarfin da za ka rama. Amma mutum da yake ba mai daraja ba, yana samun matsayi, yana zama akan kujera, sai je ga a shi ma ya zama irin kama.
sai
A ba daidai kuke ba. Wanda ya taimake ka ka zama ya fi ƙarfin ka. Kama wanda ya koya maka, kamar yanzu wanda malami da ya koyar da kai a primary, sai shi yana da digiri ya koyar da kai a primary, ka zo ka yi masters, ka yi PhD, a gaba da kai yake. Sai dan kai baka da hankali shi za ka cewa ai ni PhD.
Ko da shi bai samu wannan.
Ko da shi bai san PhD, ai ba da ya koyar da kai. So duk wanda ya taimake ka a siyasance har ka malam, mu da muke takara mun sani ka zama member House of Assembly ba ƙaramin abu ba ne, balle mutum ya saya maka ka zama House of Rep, wai zaka zo ka ci mai mutunci kuma, ko ka zama gwamna, wai shi zaka ci mutunci kuma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Bari mu dan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da shugaban ɗalibai na ƙasa, wato NAN, kuma ɗan gwagwarmaya, sannan kuma masanin harkokin siyasa a Najeriya, Comrade Atiku Abubakar Isa. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da shugaban ɗalibai na ƙasa, wato NANS, Comrade Atiku Abubakar Isa, kuma ɗan gwagwarmaya sannan masanin harkokin siyasa a Najeriya. To Comrade, barkamu da dawa.
Na barkamu dai.
To a moje ga ana ganin Malam Nasir Rufa'i yana daga cikin manya-manyan jajirtattun 'yan arewa da wataƙila shugaba Tinubu zai naɗa ire-irensu a cikin mukamai da an samu sauƙi wajen cimma wasu nasarori da yawa a wannan gwamnati, amma sai aka daƙile shi ba tare da wani cikakken wato dalili ba, kuma aka zo aka yi ta wato shuna masa jami'an tsaro wanda har yanzu ma da muke wannan magana yana hannunsu. Ana gudun a sa 'yan arewa jajirtattu a mukamai don gudun kada arewa ta ƙwace mulki ne, ko menene kake ganin ya sa Tinubu ya yi watsi da irin ire-iren su Malam Nasiru Rufai?
Eh, ai ka san wannan siyasar su ce yadda suke ta yi kenan. Ga yana iya zama cewa kowane shugaba yawanci, musamman a Afirka ɗin nan, suna so wanda za su iya ya zama suna iya juya shi ne. Ko dai ana tunanin ba za a iya juya shi ba ne, ba a ba shi ba. Amma in ba haka ba to, amma shi ma ai shi ma yana cikin su ai. Da abin da wannan shine magana yadda na fahimci abun, inda an ba shi minista, duk abubuwan da yake faruwa ɗin nan shi ma babu abin da zai fada. Amma da yake ba ba shi minista ba, shine koke-koke, shine abin da ni dama ba na so. Ya zama ba wai su abin da yake ban gane game da su ba, ba su a koshi ne.
Ba sa koshi.
Kuma maganganu shekaru 20 baya ka yi minista, ai da kafiya so ka ce ba shi ba zai karɓi kowane makami.
Amma ai Roƙansa ya yi.
Ko da an roke ka, idan kai shekara 20 kana shugabanci baka koya yaran ka wasu, ina nufi ba yaran da ya haifa ba, yara wanda siyasance, abin da za su iya Yin abin da kai kake yi ba ko fiye da haka ba, ba ka yi nasara ba.
Ai, a siyasance,
Idan ka duba, ko malami kake, duk wanda yake, idan har ka isa, sai za ka samar da wanda ya fi ka ko irinka. Shi yasa ne ka Imam Malik ya samar da Imamu Shafi'i.
Haka ne.
Imamu Shafi'i ana iya cewa daidai yake da Imam Malik ko ya fi Imam Malik. To ka gani?
Haka Ibn Qayyim da
Ibn Taymiyyah al-Harrani da Ibn Qayyim. To haka ne, idan haka ne ake gane shugaba da ya san abin da ke ko abin da kai, kuma ba kamar malaman jami'a na Najeriya ba. Malamin jami'a na Najeriya shi dakiki ne, dakiki in the sense that Dakikai ne su yawanci malaman, sai ɗan kadan.
Kamar ya?
Kaga mutum professor, dakikin professor shine wanda yake dan shi a lokacin da ya first degree ya graduate da third class ko second class, sai yaran da ya koyar da su za su graduate da first class, sai ka gan wai saboda dakikanci na professor da muke da su a Najeriya, sai su zo suna ta meeting, suna ta gumi, wai za su cire maki su tabbatar bai graduate da first class ba. Ina da abokanai da muka yi first degree da su. Akwai wanda muka yi da shi wanda yake da ya tafi Pakistan, one of the best university in terms of mathematics a duniya. A ABU 2-1 ya graduate da shi. Da ya je master sai da ya fita da distinction, first class kenan, PhD first class kenan. Da ya dawo ABU din kuma shine best a faculty of physical science a research a kwanan nan. Duk malamin suna nan, amma lokacin da muke wannan da kyar sai suka tabbatar sai da bai graduate da first class ba. Dakikan malamin da muke da su kenan. Su a tunanin nasu wai kar ka zo ka fi ni. A yanzu ka haifi da kana so duk kowa su zama suna ba su kai ka ba, ba su bi ka ba, ai kai asara. Su da dakikan shine shi yasa yawanci wannan ana cewa professor, mu kuwa ba haka muke kallon professor ne ba, sai da mu ɗan boko ne da gaske, muna ganin cewa ba su goge ba, ba su san duniya ba, in kauye ne su.
Ya kamata ka samar da wanda
Amma ba haka ba, ta haka suke ba yawanci jami'a wannan da ko ni ma na sha gya maka, sai a ce malami ya kalle ka ce, I will make sure you don't graduate." Sai dakiki kake, certificate naka ne za ka karɓa a bani? Ba naka ba ne. Yanzu abin da zai zama ka abin alfahari cewa wannan
Ni na
dalibi na ne, shi yake wannan abun yanzu. Wannan shine abun burgewa. Amma da ka ce wai ba zai graduating ba, wannan ba ko inda nake aiki, salary da nake karɓa, yanci professor Najeriya ba sa karɓa. To yanzu ka hana ne masters din, kuma na fika samun kuɗi.
Aikin banza.
Aikin banza. Na fika duniya ta sani, kai ba a san ka ba, ko a jami'ar ka ba, a jami'ar da kake ba na fito ba. So yanda suke to abubuwan shi, mu dawo kan Malam Nasir El-Rufai. Kai minista shekara 20 a baya.
Ka dawo gwamna.
Ka dawo gwamna. Me yasa baka dasa yara ba da aka roke ka? Yes, zan yi, I will guide, zan diga matsayin nan a ba wane da wane ne, zan dinga sa su a hanya. Abun in abun bai yiwu ba, ni ka kama ni. Laifin nawa ne.
Amma ya dasa mutane. In za mu bi tarihi, kamar shi kansa wannan Uba Sani, ai shi ya kawo shi. Kuma akwai irin su Hadiza Bala Usman, mun sani ire-iren su da yawa wanda za a ce shi Malam El-Rufa'i ya dasa su.
A kasan maganar da na yi da farko ɗin nan, masu hankali sun san cewa da Uba Sani ma yana cikin wanda nake magana. Idan suka tashi kawo mutane, sai su kawo wanda yake bai cancanta ba. Ire-iren su ne suke musu abin da yake, sai dai mu ce Allah ya kara.
Ba su kawo dama wanda ya cancanta.
Me Uba Sanin ya yi yanzu kuma, ko me yake yi? Me yayi yanzu ko me yake? Uba Sani yanzu ne shine cancanta ba shi gwamna? Me yayi ko me Uba Sani zai iya yi? So abubuwan kenan, sai dai mu ce Allah ya kara. Ai su san wanda da za su iya yi, amma saboda suna kawo ne wanda zake gan cewa za su iya juya shi, saboda su san cewa dama bai da ƙwaƙwalwa. Akwai abin da mutum ba zai iya yi ba. In ka ga mutum wanda yake da capacity, ka sani. A gwamnonin nan yanzu ɗin nan, in ka ga wanda ya isa, ya sani. Wani ba gwamna ba ne, in ya zo ya saya ma, ka san cewa wannan ya fi ƙarfin gwamna. Suna kawowa ne dakikai, suna kawo wanda ba su cancanta ba, psychologically, emotionally, spiritually. Duk yana wanda na faɗa ɗin nan, ban san da zan fassara da Turanci ba. Psychologically, emotionally, spiritually, dukka ba su cancanta ba za a ba su mulki ba, don wayannan abubuwan da ake buƙata a spiritually, kamar a addinance.
A addinance.
Za ka gan cewa wannan dolo ne, bai fahimci komai ba game da addini da zai shugabanci irin mutane kamar jihar Kaduna da yake ana da masu ilimi.
Emotionally wannan mutum ne da yake ba iya, idan abu ya aka samu matsala, ba Ba zai iya, aka samu matsala ba zai iya kwantar da wani in ana hayaniya ba ma.
Ba jarumi ba ne.
Yanzu wanda kaman gwamnan Sokoto da yake ta rigima da karamar yarinya ɗin nan, ka san emotionally yana bayana ba. Akwai matsayin da zaka kai ko zagin ka za a dinga yi ma ko kallon su ma ba za ka yi ba. Akwai matsayin.
Eh, amma yanzu da yake muna da abubuwa da yawa da za mu duba, akwai wasu 'yan arewa nagartattu da suke riƙe ko suke riƙe da wasu mukamai da kake ganin sun taka rawa a yanzu?
Eh, gaskiya 'yan arewan da suke cikin wannan gwamnati, yawancin su dai ba su burge ni ba, iyaka dai sai mutane biyu.
To, biyu kawai? Biyu kawai?
Biyu kawai. Duk gabaki da duk bana ma gani suna wani abun da ya kamata sai mutane biyu, irin su General CG Musa.
Musa. Christopher.
Christopher Musa. Shi General CG Musa, idan ka duba psychologically, he is stable. Emotionally, kasancewa wannan shugaba ne, ko dai training da ya samu a NDA ne, kuma gallant officer ne. Da na je, saboda ana bashi appointment ɗin nan, sai da na je Zamfara na yi kwana 2 nake tambaya 'yan kauye ɗin nan cewa wannan na yi mamaki. Kasan shi CG Musa, amma na yi ta tunanin cewa tunda ba musulmi ba ne, an cire musulmi an sa shi, wayannan za su dinga ko a sine mishi ko wannan, har addu'a suka dinga yi mishi. Har sai dinga tunanin cewa kai, gaskiya wannan yanda ake da confidence a kan shi ɗin nan, gaskiya irin wannan abun akwai nauyi mai yawa a kan shi.
kansa,
Har na fara jin tausayin shi. Ana gan cewa shi wannan yana da ƙoƙari kuma ba zai hada baki da 'yan ta'ada ba. In ba CG Musa ba, yawanci 'yan arewa ɗina kallon su ake suna hada baki da 'yan ta'ada, musamman 'yan kauye inda ake kidnapping. A daren da na zo nan, Mayanci da ko ake kira wannan gurin, na manta sunan.
Eh, akwai Mayanci.
Wannan guri garin na zauna, a daren da na zauna an kidnapping a inda na zauna. Na kwana a wajen dama na ce dan dama na son samun labarai ne. 'Yan kauye Na samu.
Kuma ka samu?
Su suke ta gaya mun, suke ta gaya mun. So kagan irin wannan da ake da confidence a kan shi, shi yasa ni ina tausaya mishi, kuma na roƙo Allah, Allah ya taimake shi yayi abin da ba zai ji kunya ba, ya san cewa akwai nauyi a kan shi.
Amin.
Mutum na biyu kuma Shine wannan, shi saurayi ne, shine Khalil Suleiman Halilu.
Mutum na biyu, eh.
Wannan dan Kano ne.
Oh,
Saurayi ne da aka bashi, shine executive vice chairman na NASENI.
Na sani, eh.
Dama shi ya fito daga babban gida, baban shi dama mai kuɗi ne, an ba shi training yadda ya kamata, ya zo ya zama shugaban na NASENI.
Kamar ustaz ustaz ne.
Eh, shi ne wannan. To ai ka san duk wanda ya tashi da a gidan da yake da akwai arziki, ba yunwa, to idan ko da ya zo office ɗin nan ba zai dinga tunanin cewa ba ya handama ya yi gaba da su da yana dama can akwai a gidansu.
Eh, haka.
To so shi yana ta ƙoƙari. Mun samu labari daga wanda suke aiki a NASENI ɗin nan, suna ta yaba masa, kuma muna ta ganin abubuwan da ake, akwai electric vehicle da ake ta yanzu. Iyaka dai matsalar na wannan gwamnati mako masu wanda za su tallata gwamnati din yawanci ba su ma aikin. Mutane ba su san ana electric vehicle a ƙasar nan yanzu ba. NASENI suna yi electric vehicle. Su keke NAPEP ɗin NAPEP ɗin Wannan na aiki duk ana yi ɗin nan.
Keke, masu aiki da wuta.
Kuma shi Khalil Halil Suleiman ɗin nan shine shugaba wajen, tun da ya zo ne ake fara samun wannan Shi gaba ɗin nan.
Ci gaba.
To wayannan abubuwan ɗin nan, wayannan su ne mutane biyu da nake ganin wannan. To shi kuma da yake ba dan siyasa ba ne ba, Khalil ɗin ba dan siyasa ba ne.
shi Shi yasa ba ka jin sa sosai.
So ba zai fito ya dinga ba za ka ji shi yana zo yana cewa mun yi kaza, mun yi kaza. Ka san shi dan siyasa idan ya abu guda ɗaya sai ya dinga magana, ka doka abubuwa guda 10 yayi. To wannan aikin ne da ya sa a gaba ko yake yi. Aiki ne. To shi in ban da executive vice chairman na NASENI da General CG Musa, gaskiya ban san wani ɗan arewa da zan iya yaba masa a wannan gwamnati ba.
To amma akwai irin su Kashifu Inuwa wanda suke riƙe da NITDA. Ban san ko kana biye da irin aikace-aikacensa.
To ni dai ban san wanda muka san abu da suka shahara sosai da yake amfanin 'yan Najeriya suna samun amfanuwa da ayyukan da suke yi kenan. Da shi su ne wayannan da ni na sani dai. Sauran dai suna yi dai ba mu sani ba, amma wayannan dai sun fita sosai fiye da yawanci shugabannin da shi shugaban Tinubu yana da, ba ma daga arewa ba, a kasan ma ga baki ɗaya. To irin wayannan dai, musamman wanda samarin ma daga cikinsu, Ya kamata ya dinga nada irin wannan, ya neme su, wannan su ne za a zama mana hope nan gaba, domin gaskiya akwai matsala na shugabanci a ƙasar nan. Kuma shi Sigi Musa, abin da za mu roke shi shine kar ya zo ya fara siyasa. Yadda aka san shi a professional military officer, ya ci gaba a haka, kar ya zo ya shiga siyasa ɗin nan. Abin da nake nufi, ba wai na nufi cewa idan aka kira shi ya zo ya zama dan takarar shugaban kasa, ko da shugaban kasa yanzu ya ce, "Ai ni ba zan ci gaba ba 2027 nan, ka zo na takara," ba wai muna cewa ya ce kai ba yayi ba, ko kuwa aka kira shi ya zo ya zama vice president mu ce ba kar ya yi ba.
Oh, kake nufi?
a'a, amma Ya ci gaba da aikin shi, ya bar 'yan siyasa, kada ya shiga cikin al'amarin nasu, dan su barna ko suke, ba abin da suka saba alheri suke nema a kasan nan ba.
To Allah ya daidaita mana.
Yanda duk abin da za su karya kasan magabaki da su zai su samu masai dai kawai shine abin da yake gaban su.
Bari mu kalli sauyin shekan nan da ake ta yi, wanda a baya ka yi batun butulci, amma watakila a Kano zai zama akwai ya sha bamban da sauran a jihohi din, don ba a dai ji har yanzu Abba Kabir Yusuf yana cece kuce da shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon ubangidansa ba, amma dai sun raba gari, sai dai kuma da mutuntawa. Ya ka kalli canjin sheka na shi Abba Kabir Yusuf a Kano, da kuma kafin mu kalli sauran gwamnati?
Eh, da yake ni shi gwamna Abba Kabir Yusuf na san shi sosai, na san shi ya san ni. Shi kuma Kwankwaso na san shi ya san ni. To gaskiya na yi mamaki, domin dalili shine ba na manta akwai lokutan da dama da nake zuwa gidan Kwankwaso, na kan gan yara kanana haka. Wata rana ma har na ga sun sha Five Alive su zubar a ko ina, aka ce wannan kai suwaye da suke irin wannan? Aka ce yaran Abba ne.
Oh,
To shi yasa ni da ake wannan magana sai na ji abun, ban san abin da ya faru tsakanin su ba dai, amma dai mutane ne da yake dai Akwai ban mamaki har wani lokacin ma.
Akwai abin mamaki.
To Allah kaɗai ya sani. Shi yasa dai mutane ne, musamman shi Abba yana da daraja sosai a wajena, kuma tunda na san shi bai taba, mai daraja ne sosai kuma yana da mutunci a wajena. Kai, Abba ya ci zaɓe fa. Wata rana ina tafiya da daddare wajen ƙarfe 10 sha A Abuja.
A Kano ko a ina? Oh, to.
Ina tafiya da daddare ni da wani abokina, sai na ga mutum ya saya a mota, shi da driver ce kaɗai. Ya ce, "Atiku na zaka?" Na ce da wannan lokacin zan je gidan Captain Idris Wada, ba nisa a Maitama ne. Sai na ce wannan kuma yana gidan Captain Idris Wada. Na ce, "To bari mu taka ma mana." Sai muna taka. Ya ce, na gaya mashi ga inda zan je. Sai ce to, tunda bai san wancan ba, sai ce wancan ya zo na a gaban mota. Sai ce ni in zo na tare da shi a baya.
Oh, kai kuma.
Sai na zo na, ya kai mu gidan Captain Idris Wada. Sai da ya bari muka aka buɗe mana ƙofa muka shiga.
Sannan ya wuce.
Sai Ya wuce. To shi yasa shi A shi Abba yana da sauƙin kai, kuma shi yasa wanda ka san shi one on one, idan irin wannan abun ya faru, ba za ka iya soma baki ba, domin baka san me ya faru ba.
Yana da sauƙin kai kenan.
Ka san kuma ni na san Kwankwaso, shi na sai a takara ni da shi, kuma ya gaya mun zai bani ticket, ba a bani ba. To da Abba ya barci yanzu me zan zo? Ba za ka kaga ba abin da zai iya cewa. Kila shi Abba ba akwai abin da aka yi mishi, ba zai iya fitowa.
wanda da bai faɗa ba, Na'am, yawwa.
Iyaka abin da zan roƙi Abba, kada ya kuskura ya zagi Kwankwaso, ba ma zagin Kwankwaso ba, kada ya kuskura ya bar inda ake zage Kwankwaso bai hana ba, kar ya ba kowa. Domin me? Kamar da nake wannan magana abin haka nake a kai. Duk wanda ya taimake ka kashi zaɓe ko me yayi maka, ka yi haƙuri. Ko ma me yayi maka, kai ne zaka doki haƙuri, domin me? Ya yi rigima da mutane.
Gaskiya, saboda kai.
Saboda kai. An zage shi saboda kai.
Ƙwarai.
Ba zai yi zama abu ba, za ka zama in kai mai mutunci ne, ba za ka zo ka zage shi kuma ba dan kun rabu. Ni abin da Kwankwaso bai sani ba, da ya bani ticket ɗin ko na ci zaɓe House of Rep ɗin, duk abin da zai yi mu ba zai yi magana ba, tunda bai yi mu a bai yi mun ba.
Tunda bai yi ba ne Kake magana.
Shi yasa ni ka shi yasa zan roƙi Abba, ko ma me ko ya ya bata mishi rai, ko Kwankwaso zai fita ya dinga zage ubansa, kar ya rama.
Eh, kar ya rama. Kamar abin da Uba Sani ya yi bai kyauta ba kenan na Kaduna ga shi uban gidansa Malam Nasiru.
A to Shi bai shika mutum ba ai. Kai Uba Sani ko a yanzu da yake gwamna fa ba zai iya cin zaɓe fa. Kaga ai 2027 election zai zaga nan, ko a yanzu da yake gwamna Ba zai iya cin zaɓe ba.
Ba zai iya
Idan mutum ya maka alheri, ko da kuna rigima, shi Kwankwaso da nake zuwa nan, ni duk wanda nake tare da shi, ko mun bata, ba zan zo in taba ka ba, iyaka shiru zan yi a kanka. Ni Kwankwaso ne na taimake shi, bai taba taimako na ba. Ni na zagaya ƙasar na gabaki da duk inda ka gan Kwankwasiya a makaranta, ni na kafa.
Ka ce ka kashe kuɗaɗe ma da
Kudi na akwai Dr. Guna ya Onu, yana minista, ya bani kwangila 80 million 750,000, kuɗin a Kwankwasiya na kashe. Shanu na siya a ABU, ina raba mutane nama, suna ana zuwa taron Kwankwasiya, ana zuwa na cewa kai, Atiku ya karɓi kuɗi a wajen Kwankwaso sosai. Shi Kwankwaso ma yana ta mamaki, 18 million 750,000 fa Dr. Gbona ya shi ya bani kwangila na kashe a Kwankwasiya. Wai ni da na yi wannan abin da ya ban haushi da Kwankwaso, wai aka gaya mishi wani yana da kuɗi, wani ban da kuɗi. Ni na sai form, shi wancan bai sai form ba. Aka doki ticket nawa da yake ni I was unopposed, aka ba wancan. Wai fa wai yana da kuɗi, kuma shi kuɗin nashi bai kashe maka ba. Shi ne abin da ya sa. Amma ni duk wanda ya yi mun a siyasa, ba zan taba mutunci ka ba. Kuma kai ko da ka zo, duk abin da za ka yi mun daga baya kuma ba zan.
To amma kuma takarar gwamna ai dole sai wanda yake da kuɗi a hannunsa, ko wanda zai iya yin.
To shi wa'annan, shi Uba Sani da sauransu, ai an Rufai ma ya kashe musu kuɗi, ai me yasa suke wannan yanzu? Shi yasa abin da muke magana kenan. Duk wanda ya taimake ka ya zama wannan ya saya maka. Ranan bana mantawa lokacin da yake kasan magudi ma aka yi aka kawo shi Uba Sani, bai ci zaɓe ba. Su Rufai ɗin ne suka yi magudin.
Haka kace?
Na ga yadda yake ta wahala har rami ya fayi, kamar yadda lokacin da yake nema a 2015, ni da yaron shi wannan honorable yanzu muke ta zirga-zirga. Haka za mu zo gida mu ga malam a haka, ko za ga ya rame.
Allah.
A yanda ya rame haka ne lokacin da zai kawo Uba Sani haka ya rame kuma. To ta yaya za ka zo ka yi wani? Akwai kai akwai lokaci, akwai wani abin da aka yi wa shi El Rufai, sai da na kusa yin hawaye lokacin da aka kama shi din. Na shi kai da ina gwamna, wanda ya taimake ni zama gwamna, da ai mai wannan garan bar kujeran. Sai da na kusa yin kuka. Ba komai ba ne ni wannan, ni dan an yi wa mutum wannan, ni ba ya mu, amma saboda mai kai ya taimake ka, ya siya maka, ko da yana da kurakura, waye ne bai da laifi ma?
Gaskiya babu.
Ah, to sai ka rufe, sai ka daure. Ai dama can yana gwamna yana wulaƙanta ka, me yasa baka yin komai? Ai ni abin da ba zan karɓa ba a yanzu da yake ina MTD na as Atiku, duk abin da zan yada ka yi mu yanzu, duk wulakanci da yanda ka wulaƙanta ni a yanzu, in dai har ka ga na yi haƙuri, in ka taimake ni na zama gwamna, ka zama musila, in kai mu ma zan yi haƙuri fiye da haka. Amma duk abin da ba zan yi haƙuri ba yanzu ma, kai mu ba zan yi haƙuri ba. Yanzu ma da nake MTD na ma yanzu ba ka isa ba, sai ka ga.
Ya kake kallon 2027, ga Tinubu, ga Atiku, ga Obi, ga shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ana ta ga SDP ma wanda ana ganin su ma za suna cikin waɗanda za a fafata da su sosai?
Kaga yadda na san 'yan Najeriya, kaga nan yadda shugabannin suka lallace ɗin nan, wayannan talaka suka fi lallashewa.
Kana ga Tinubu zai dawo kenan?
Bari in gaya maka, 'yan Najeriya ne da na sani, Tinubu zai dawo.
Ba su iya kawo canji?
E, yanda za a iya kawowa canji, idan yanzu ai su opposition din, bari mu doki ADC, dukkan su 'yan takarar ba wanda yake Najeriya ce a gaban shi.
A yanda ka fahimce su.
Ka dai san cewa ni na san su.
Daga kan Atiku, Obi.
Gabaki da ba wanda ya Najeriya ce dai. Abin da nake nufi, akwai Najeriya ne, amma personal interest din su Ya fi yawa.
Ya fi yawa.
Idan Najeriya za ta yi wata asara su zama shugaban ƙasa, a shirye suke. Ba za su iya sacrifice rayukansu don Najeriya ba.
A to wannan kuma ai masu yi gaskiya sai dai mu ce mazan jiya, ko kuma in ma
To in ba za ku iya yi ba, ta za ku iya kare kada irin Tinubu da ke idan strategy ne na politics? Barin ga maganan gaskiya, dukkan su ba su kai Tinubu ba.
Ya sani, ya sani
Idan da za a bi a ci zaɓe ne, ok, yanzu ka duba Kano inda Kwankwaso yake da ƙarfi. A wajen akwai Barau, akwai Honorable Ilyasu Musa Kwankwaso. Wa'annan suna tare da talakawa. Talakawa na son su, suna jin maganansu. Kuma su wayannan da na kira sunansu suna tare da Tinubu. Akwai Ganduje.
Eh, har da Ganduje ma.
Yana tare da Tinubu. Idan suka haɗa kansu yanzu, gashi nan Abba ma ya zo yana tare da su.
Abba ya dawo kuma.
Me Tinubu yake buƙata a Kano?
Ba wai dole sai ya ci zaɓe ba. Idan Tinubu ya samu 30%, ya kada kowane dan takarar ADC kenan. 30%.
A Kano.
Eh, domin 30% a Kano daidai yake da wanda ya ci zaɓe a Ebonyi State, ka samu 90% a Ebonyi. Wanda yake da 30% a Kano ya fi ka votes.
Eh, a sosai kuwa, sosai.
So idan ya samu 30%, kuma wa'annan mutanen a siyasance yadda Kano yake yanzu, da kuma saboda son wa'annan mutane, wasu za su zaɓi Tinubu ba dan suna son Tinubu ba, domin wa'annan mutanen. Kuma kar ka manta Khalil ɗin nan wanda yake ƙoƙari a nasan da yake electric car da yake wannan dan Kano ne.
Dan Kano ne gaskiya.
Ya ba mutane da yawa aiki a ƙasar na gaba ɗaya, dan Kano ne. Kuma su ma a haka ɗin nan wasu za su zaɓi Tinubu ba dan suna son Tinubu ba, domin saboda mutanen da suke tare da Tinubu.
Gaskiya ne.
To wa'annan kuma idan suka sai a takara primary election, ka san dai dukkan su ba su iya zama da 'yan takara ba, mutum da ne zai ci zaɓe.
A dole mutum ɗaya ne.
A yanda na san su, dukkan za su koma gefe ne. In ma ba su je wani party su je sun takara ba, za su koma gefe ne, ba su yi ma aiki sosai ba. To ta yaya ga kuma Nigerian factors na talakawa ba su san 'yancin kansu ba, ka ba su 3,000 za su je su zaɓe ka, ta za ka kada Tinubu?
Amma wasu na ganin an jiki magayi, an ɗan ji jiki.
Duk abin da suka ji, bari ka ba su 3,000 za su je su yi wannan maganan baki kawai suke yi. Jikin me kake gan suke yi? Suna yin haƙuri? Ba za su yi ba, ba mutanen da na sani ba.
To amma 3,000 mai za ta yi?
Eh.
Ko 10,000 ko 20 da ake sayan ƙuri'a.
Illan da wayannan shugabannin da sarakuna da malamai da 'yan siyasan arewa suka yi wa arewa da nake maka magana kenan, su suka cuci arewa. Yanda ba su ba mutane wayan mutane kai ba. In ba shi yasa kai kana cewa karan kira wannan wawaye mutanen banza, mutanen da za su gani wai dan arewa musulmi ya riƙe kwano yana yanan azumi ake a Zaria fa, bari gya maka sanyi ake. Haka yaran nan suke cikin sanyi na suna zuwa suna bara abin da za su kama baki su yi sahur da shi. Wayannan sarakuna suna ji suna gani, amma sun rufe ido kamar ba su gani ba. Wayannan makaratan malamin nan suna gani, amma su yi wannan shuru kamar ba abin da yake faruwa. Wayannan kuma 'yan siyasa duk wannan bai dame su ba. Haka ne kada zan shiga ɗaki ina kuka. Abin da yake sa ni kuka, ga wanda suke da iko ba abin da ne. Sai da na tashi da kuɗi na kashe, na yi design, na je na samu wani sarki, na ce idan muka yi haka ko masarautar ka kadai a cire almajiran nan ne, zan samu hanyar da za ka samu kuɗi, matsayin ka kawai za mu amfani da shi. Domin ni in na je inda za a ba da kuɗin, za san cewa ni ba kowa ba ne, ba wanda zai da ya bani wannan kuɗin, zai ga cewa haka ne, zai ga maka mafa wannan na zo yi.
Amma
kai a matsayin ka za a tsira, za mu zan iya yin hanya za a samu close to 2 billion ka gina duk wayannan malamin nan. Ba karatun Kur'ani za a dinga koyar da su ci gaba, amma a gina musu gida, a koyar da su, a kawo masu koyar da su gyaran waya, gyaran kwamfuta, mechanic, duk a wannan gurin ba za su je su yi bara ba. Idan aka yi a kuɗaɗen da za mu samu ɗin nan, idan aka yi zuwa shekara 1 zuwa shekara 2, ka gan abin da suka koya sai ya zama cewa suna ana kawo musu gyara wannan abun. Idan suka sai kai kuma ka dinga ka gaya mutanen gari, tunda kai sarki ne, a ku kawo gyara wannan gurin dan su dinga samun kuɗi, ya zama cewa an daina taimaka musu da kuɗi, su riƙe kansu, suna karatu Kur'ani, suna wannan. Na kawo design ɗin, haɗa design, architectural design din gaba kida. Ni fa na kashe kuɗi na, amma ba abin da bai kira ni ba.
Ba a yi ba.
Ba yi ba, ba kira ni ba, kuma ba ce ma an gode ba. Amma me ana so ire mai a ƙyale su haka dan su da Allah suke takara. A yanda ake wa Allah sujada da mu muke wa Allah sujada, su ma suna so a yi musu sujada, amma kuɗin banza ba ku isa ba.
To Allah ya kyauta. Muna godiya, Comrade Atiku Abubakar Isa, da wannan gudunmawa taka, da fatan za a sha ruwa lafiya.
Oh, Allah ya sa.
To madalla, masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin, inda muka tattauna akan 'yan arewa a mulkin Tinubu da kuma hasashen 2027, tare da shugaban ɗalibai na ƙasa NANS, wato Comrade Atiku Abubakar Isa, a madadin Mr. Emmanuel da Messi wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku. A madadin a kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, da fatan kuma za a sha ruwa lafiya. Ma'asalam.